بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى أصحابه أجمعين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله. Barkamu da saduwa a yau safiyar ranar Litinin 13 ga watan Rajab, hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam na da shekara 1446, wanda ya zo daidai da 13 ga watan 1 miladiya 2025. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ƙara mana lafiya da zaman lafiya. Ya Allah, ka kauda mana fitintunu. Muke ci gaba da darasin littafin Mukhtasar Khalil na babban malami Khalil ɗin Ishaq, Allah ya ji kansa. Za mu tashi darasi na 115 a 515 a shafi na 224, sabon babi. Malam ya ce babun fi bayanin iqrar, babun da zai bayanin hukunce-hukuncen iqrari. Iqrari shine mutum ya ba da labarin cewa akwai haƙƙi a kansa, ana bin sa, ko kuma ko na laifi ne, ce ya iqrari da laifi a kansa. To shine malam ya ce yu'akhadhu al-mukallafu bila hajarin bi iqrarihi li ahli lam yukadhibhu wa lam yuttaham. To idan mukallafi shine mai hankali balagagge da zaɓin kansa, ba barazana aka yi masa ba, to ana masa hukunci a kama shi bi ikirari da ikirarinsa bila hajarin, matukan shi ba mahajuri ba ne, ma'ana ba wanda aka yi mahajarin tasarrufin, aka hana shi tasarrufin dukiyarsa ba ne saboda safaha ɗin shi, wawancinsa da rashin tasarrufin dukiya. Wanda bai san zafin dukiya ba aka yi masa hajar, to ba zai zo ya ikirari cewa na bin sa kuɗi ba. To ya yi dabara ne kila ya je su haɗa baki, wannan bi na a bashi ya zagaye ya ansa, to ba a karɓar ikirarinsa. Amma in ba shi ba, in dai mutum mukallaf ne, mai hankali, balagagge da kuma zaɓin kansa, ba tilasta masa aka yi ba, ya ikirari, to ikirarin nan ana masa hukunci da shi, ana kama shi da shi. Kenan bar da ƙaramin yaro, bar da mahaukaci, ba a karɓar ikirarinsu. Kuma ikirarin ya zama wanto ya yi li ahalin lam yukadibu, ya yi ikirarin ne ga muqirrin lahu ɗin shi, wanda ya ma ikirarin shi ahalin ya masa ikirari ne, ya cancanta za a yi masa ikirari a ce yana da kaza a gurina, a gurin wanda ya ikirarin. Ka misali ɗan adam, kamar masallaci ko ma hukuma, ka ce gwamnatin kaza na bin ka kaza, ko masallaci akwai haƙƙinsa na kaza a kaina, to duk shine ahalin lahu lam yukadibuhu. Kuma wannan wanda ya ce na bin sa bai ƙaryata shi ba, ce ai ko kana bi na 1000, ce a ba na bin ka, to shikenan wannan ikirari bai mutum da ya ce bai bin sa. Idan ya ce a kana bi na, sai ce oke, to shikenan, to ikirari ya tabbata, za a yi mutum hukunci da ikirari. Amma in bai ƙara maimaitawa ba, ya ce kai ko ai ko kana bi na 1000, ce a'a ni kan abin bin koko, sai ce ya ce eh fa ina fa bin ka, to ba za ka kama wancan da wannan ikirarin ba, ya riga ya kore. Sai dai wancan kuma ya ce ya haka, to tunda ka tuna shi ke. Walam yuttaham, sannan kuma wanda ya ikirarin ana bin sa din ba a tuhumarsa, ma'ana shari'a ba tuhumarsa ga ikirarin da ya. Idan aka gano akwai tuhuma, so yake ya hana waɗansu, misali kili ko mara lafiya ne ko ba ma mara lafiyan ba ne, yana so ya hana magadansu ne su ci da yawa, kawai ikirari ya ce wani na bin sa kaza ko wani, ko kuma wanda zai mawaɗin wani dai abu makamanci haka, ya ikirari a fahimci akwai tuhuma, to ba za a zartar ba. Kal abdi fi ghairil mali, kamar bawa ma shi ma abin da ba dukiya ba, in yi ikirari ana aiki da shi. Idan bawa ya ikirarin cewa Shi ya laifi kaza ko shi ya sare hannun wani, to za a yi masa hukunci in dai abin da zai shafi uquba ne a jikinsa zai ji. Bar da ikirari akan dukiya, in yi ikirarin ana bin shi kaza, ana bin shi kaza, to wannan ikirarin nashi bai yi ba, saboda dukiyarsa da mai gidansa ne. Ba zai ikirari da ana bin shi kaza ko kaza ba a karɓi ikirarin nasa. Sai dai idan bawan da mai gidansa ya masa izini da kasuwanci, ya yarda da shi zai hudda kasuwanci, to idan ya ikirari ana bin sa bashi, to za a karɓi ikirarinsa. Wa akharasa, kamar ma bebe ko kurma, duk da an ce ikirari ba sai mai yi da lafazi ba, in dai kurma ko bebe zai ikirarin da za a fahimta ya nuni cewa wani na bin sa kaza, ko akwai kaza na wani, ko shi ke da alhakin kaza, to za a karɓa. Wa maridin, haka nan ma ana karɓan ikirarin mara lafiya. Idan an ce mara lafiya, ana magana mara lafiyan da ake jin tsoron rashin lafiyar nasa, ma'ana rashin lafiyar mutuwa. An sha bayanin abin da ake nufi a nan. Duk wanda rashin lafiyarsa, in namiji ne magidanci ko dai namiji da rashin lafiyan ya hana shi fitowa waje harkokinsa, to rashin lafiyan da ake jin tsoro kenan na mutuwa. Ko kuma in mace ce rashin lafiyan ya hana ta aikin gida, ya kai mata kwanta a ɗaki ba ta iya aikinta na gida ba, to rashin lafiyan da ake ma jin mutum tsoro kenan. To yana da hukunce-hukunce a shari'a wa mutum idan ya kai halin wannan irin yanayi na rashin lafiya, saboda in ya mutu dukiyarsa ba tashi ba ne, ta magada ne, to kai ɓannatar masu da ita da makamantansu. To ana karɓar ikirarinsa cewa wani na bin sa kaza, amma fa in warithahu waladu, idan ɗansa ya gaje shi, ma'ana in dai bai yi ikirarin da zai kawar da ɗansa daga gado ba, ko kuma ya hana shi samun wani abu ba, to ya halasta ya yi wannan wasiyya, a yi wannan ikirari, ba wasiya ba, li ab'ada, ga magajin da ya fi ɗansa nisa da shi. Ma'ana a gado mun sha tattauna matsalolin gado, nan gaba za mu yi. A makusantan mutum akwai wanda ya fi kusa da shi, akwai wanda kuma ya fi nesa da shi a magadansa. Misali, ɗa ga ubansa ya fi kusa, ina makusanci ne sosai. To wanda ya fi shi nisa da ubansa shine ɗansa, shi kuma jika. Ma'ana ga ɗa ga jika, an rasu an ba su, to ɗa shine mafi kusanci kuma shine mai gado. Ɗan ɗa ya yi nisa, jika kenan. To mara lafiya zai iya yin ikirari ga mafi nisa da ɗansa kafin ya mutu, ce jikansa wane yana bin sa kuɗi kaza, ya kashe kuɗinsa, gurinsa yake kawo asusunsa, to ya cinye, rashin lafiya ya cinye masa, don haka a bashi kuɗinsa. Auli mulaqisihi, ko kuma zai iya mara lafiya ya halasta da ikirari ga in dai akwai ɗansa da zai gaje shi, sharɗin kenan. To zai iya yin ikirari ga limulatifi, ga abokinsa wanda suke akwai tausayin juna tsakaninsu, akwai kyakkyawan fahimta, to zai iya masa. Aw liman lam yarithu, ko kuma mara lafiya zai iya ikirari da cin wani na bin sa kuɗi, wanda wani ɗin nan ba shi daga cikin magadansa, amma ɗan uwansa ne, kamar kawunsa ko innarsa ko goggonsa ko ƴar ƙaninsa ko ƴar wansa, duk wannan ba magadansa ba ne, ba su da gado gadansa. To zai iya masa ikirari suna bin shi in dai yana da magada. Auli majahulin haluhu, ko kuma zai iya ma wanda ba a san matsayinsa ba, ma'ana ba a san suna da alaƙa ko ba su da alaƙa ba, to zai iya masa ikirari a matsayin shi na mara lafiya. Sai ce ka zaujin ulima bughduhu laha aw juhila wa warithahu ibnun aw banun illa an tanfarida bisagir. Haka nan ma kamar miji Mara lafiya, shi ma mai rashin lafiyan da ake jin masa tsoron mutuwa, ya halasta za a yi aiki da ikirarinsa, za a kama shi da ikirarinsa da yi in an san ƙinsa ga matarsa, to zai iya za a karɓar ikirarinsa gare ta. Ma'ana baya son ta, ba sa shiri, tana fusatar da shi, tana gasa masa rogo a hannu. To amma kun ga shi bai lafiya, ikirarin tana bin shi kuɗi kaza da kaza, to za a karɓi ikirarin, saboda ba tuhuma, an san ba zai ware ta da wani abu. Amma idan an san yana bala'in santa kuma yana da bala'in karkata ma gare ta da sauransu, ya fahimci kila ba za ta samu da yawa ba, ya ce wacce ma tana ɗan bin sa kaza da kaza da kaza, to akwai tuhuma, ba za a karɓi ikirarinsa ba. Au juhila, ko aka jahilci halinta a gurinsa, ba dai a fahimci na ƙinta ba kuma a fahimci na karkata gare ta ba, to ya ikirarin tana bin shi, to za a yi riko da wannan ikirarin, za a kama shi da wannan ikirarin, ma'ana za a tabbatar ikirari ya lizimta. Wa warisahu ibnun aw banun, ko matukan alhali ɗansa ɗaya ya gaje shi ko ‘ya'ya, to wannan idan ya yi ma matarsa da take wahal da shi ikirari, to za a yi aiki da shi in dai akwai ɗa ko ‘ya'ya da za su gaje shi. Illa an tanfari da bisahir, sai dai in ta kaɗai ta ɗan ƙaramin yaro ne shi kaɗai, to nan ba za a karɓi ikirarinsa gare ta ba. Wa ma'al inasi wal asaba qawlani, in ko ‘ya'ya mata ne ko asibai, to akwai zantukan malamai guda biyu, waɗansu suna ganin za a karɓi ikirarinsa gare ta, waɗansu kuma ba za a karɓi, suka ce ba za a karɓi ikirarinsa ba. Ka ikirarihi lil waladil aqi aw li ummihi, kaman ikirarin mutum ga ɗansa mai saɓa masa, baya jin daɗin ɗan nasa, ta kadari ne, shine al'aq. Da abin da za a ce yayi ba zai yi ba, abin da aka ce bari ma baya bari, uban baya jin daɗinsa. To shi ma kaman akwai maganganun malamai guda biyu, idan mutum uban ya ikirarin cewa wannan ɗan nasa yana bin sa wani abu, musamman bai da lafiya, to wasu suna ganin sun kalli irin tambaɗe wanda yaron ke yi, suka ce za a karɓi ikirarin, ikirarin ya lazumci uban, tunda kam ai yana bin sa ɗin ne tunda har ya faɗa. Amma wanda suke cewa a'a, sun kalli kawai ɗansa ne dai kawai zai masa ikirari da wani abu, da haka kaman wasiya ne, kuma ba a magaji wasiya, so yake ɗan ware shi da wani abu. To waɗannan ma su ƙirƙirar samun ƙarfin dalili, wani lokaci tabbaɗaɗɗen akan fitinu da sansa. Auli ummihi, ko kuma ya ikirari ga mahaifiyarsa, shi ma akwai saɓanin malamai. Au li'anna man lam yuqarra lahu ab'adu wa aqrabu, ko kuma cewa wanda bai masa ikirarin yana bin shi ba, ab'adu wa aqrabu, lal musawa wal aqrabi. Yace li'anna man lam yuqarra lahu ab'adu, wannan au din da ma'anan wa ne. Haka nan kuma ga wanda lam yuqarra lahu ab'adu wa aqrabu, idan wanda bai mai ikirari ba, ab'adu ya fi.